له مخلصا له الدين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إن خطبتنا في الطهارة للصلاة. 'Yan uwa musulmi, takaitacciyar huɗubar mu ta yau za ta yi magana ne a taƙaice akan yin tsalki domin tattalin yin sallah. Ya ku yan uwa musulmi, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ku sani shi tsalki shine babban mabuɗi na sallah, kuma yana daga cikin mafi girman sharuɗan ingancin sallah. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, in kuka tashi zuwa yin sallah, to abin da za ku yi, ku fara wanke huskokinku, sannan ku wanke hannuwanku zuwa damutsa, sannan ku shahi kawunanku, sannan ku wanke ƙafafunku zuwa idon sau. Sai Allah ya ce, in kun kasance kuna ɗauke da janaba, to ku yi wanka. In ko kun kasance ba ku da lafiya, ko kuna bisa tafiya ta balaguro, ko ɗayanku ya zo ya yau bayan gari a daji, ko kuma kun taɓa mata, ma'ana kun yi jima'i da mata, ba ku samu ruwa ba, to Allah ce sai ku taimama ga bagire wanda yake mai tsarki, ku shahi huskokinku da hannuwanku, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ba shi nuhin ya sanya wani tsanani a kanku, Allah bai nuhin shi kawo muku wata takura, sai dai shi na nuhin tsarkake ku kuma domin shi cika ni'imarsa a gare ku don ku gode ma ni'imar. A cikin wannan ayan mai girma, Allah ya ba da umarni na a yi tsarki in za a yi sallah, a yi tsarki kari akan kari ƙarami, ma'ana a yi arwalla. Kari babba ko na janaba ko jinin biki ko jinin haila, Allah ce a yi wanka, a wanke dukkanin jiki. A cikin wannan ayar akwai cewa yin tsarki, tsarkake hadasi guda biyu yana kasancewa ne da ruwa masu tsarki, in akwai ruwan kuma akwai ikon taɓa ruwan. In ko mutum ba shi da ikon taɓa ruwan, ko kuma akwai ruwan amma bai da ikon taɓa su, ko kuma ruwan sun yi kaɗan ba su isa shi aiki, shi sha, shi da ruwa, in dabba ce shi ba ta ta sha. Allah tabaraka wa ta'ala ce to zai taimama ga bagire mai tsarki madadin arwallar da za shi da ruwa. A cikin wannan ayar akwai bayanin sauƙaƙawar Allah subhanahu wa ta'ala wace wa bayinsa, kuma da ɗauke tsanani da takura a gare su a cikin shari'ar da Allah shar'anta musu na yin tsarki da ruwa, ko kuma yin tsarki da turɗa in babu ruwan, ko kuma akwai ruwan amma ba a iya taɓa su don ciwon kilan da daɗe bai warke ba. Allah subhanahu wa ta'ala shina nuhin domin tsarkake ku daga hadasi, kuma tsarkake ku daga najasa, kuma ku samu tsarkaka daga zunubai, ku samu tsarkaka daga miyagun ɗabi'u abin zargi. Allah na nuhin tsarkake ku kuma domin shi cika muku ni'imarsa. Allah tabaraka wa ta'ala yana nuhin ku gode mashi akan sauƙin da ya yi muku na sauƙaƙe muku yin taimama madadin arwalla lokacin da taɓa ruwan ya buwaya ko kuma rashin su ya kai inda ya kawo. Allah tabaraka wa ta'ala ce don ku gode ma ni'imarsa da kuma sauƙin da ya yi maku. A cikin wannan ayar Allah tabaraka wa ta'ala ya yi bayanin gabbai na arwalla, su ne huska da hannuwa da kai da ƙafafu. Farilla a cikin huska da hannuwa da ƙafafu shine wanki. Farilla a cikin kai za a shahi ga baki ɗayan kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani a shahi kai a cikin hadasi ƙarami ko a cikin hadasi babba na janaba, a wanke gaba ɗaya da abin da ya kama da janaba kamar jinin biki ko jinin haila. In ana magana jinin biki, ba ana maganar jinin wankan da mata ka yi na ruwan zahi ba, ba wannan wankan aka nuhi ba. Wankan da shari'a ta yarda a yi in jinin ya ɗauke don a samu yin sallah, bai da bambanci da shi da jinin haila da jinin biki da ainihin janaba, duk irin siffar su guda, niyyar ce kawai ke da bambanci. Ita taimama wadda Allah ya umarni a yi da turɗa, suna Annabi sallallahu alaihi wasallama ta bayyanar da yadda ake yin ta. Ya ce za ka dahi ƙasa da hannuwanka da niyyar yin tsarki, kuma za ka dahi ƙasa wuri mai tsarki in akwai ƙura, amma ga wurin ko bisa shinhiɗa ne, in dai akwai ƙura to tana yi, ko jikin bango ne in akwai ƙura tana yi, amma in babu ƙuran malamai sun ce ba sai ƙura da ta makale za ta makale ma ga hannuwa. Sannan mutum zai shahi, in ya dawo ƙasar sai shahi huska da tahuna. Akwai yadda wasu sun karanta da taimama adadin motsa aka sha, wannan bai inganta ba. Mafi inganci da an dawo ƙasa sai a shahi huska, a shahi tahunan wayan hannu, shikenan an gama taimama. Wannan ita ce taimama mafi inganci. ‘Yan uwa musulmi, in akwai ƙura bisa shinhiɗa ko bisa bango to ana iya dawa su don a yi taimama. In babu ko an ce malamai sun ce ba shi isa, ma'ana wurin ba shi. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ce duk wanda yawa manzon Allah da'a, alal haƙiƙa Allah yawa da'a. Sai a wata aya kuma sai Allah ya ce in kun yi mashi da'a to alal haƙiƙa kun shirya. Kenan dai wa manzo da'a shine musulunci, sabawa manzo shine sabawa Allah da manzonsa gabaki ɗaya. Ku yi tsoron Allah ya ku bayan Allah, kuma ku sani mafi alkhairin magana littafin Allah, ita ce mafificiyar magana littafin Allah. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya zaunar da mu lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Akwai marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, akwai wanda aka wa aiki da waɗanda a gida, sai mu yi musu addu'a Allah shi ba su lafiya ga baki ɗaya. Batattun musulmi Allah ya shiryar da su, Allah ya shiryar da su, Allah ya shiryar da su. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim. Wafaqani Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Alhamdulillahi rabbil alamin ala fadlihi wa ihsani. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kulli. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Ya ku bayin Allah, daga cikin ayyukan ibada waɗanda Allah ya koya mana akwai yin arwalla. Ita arwallan nan mutum zai yi kudurta niyya da zuci, zai yi da gangan. Banda wanda ya yi wani aiki ya tafi wurin wanke hannuwa kawai sai mai da arka arwalla saboda ya saba da yi. Wani arwallar babu niyya, don haka ba ta yi ba. A'a, wadda ka yi da gangan, ka yi niyya, ka ɗeba ruwa masu tsarki, ka zauna ka yi arwalla, to wannan ita ce arwallat. Don haka wadda mutum ya yi zai ƙudurta niyya ta ɗauke hadasi, sannan shi ce bismillahi. Kurke wacce magana ta gabata, malamai sun ce hadisin da ka cewa wanda bai bismillah wurin Allah bai alwallah ba, wasu malamai sun ce bata inganta ba. Sannan mutum shi wanke tahunan shi sau uku, tahunan hannu Ba wai shi wanke tahin dama sau uku ba, hannu sau uku, a'a, ya game su duka shi wanke su sau uku, shine shari'a. Sannan ya kurkura bakinsa sau uku, ya kurkura baki sau uku, sannan ya shaƙa ruwa shi ma sau uku. Wurin kurkura baki ko shaƙa ruwa zai kai matuƙa, in ji malamai, ma'ana zai gumɗa da yawa in bai azumi, da sharaɗi kenan. Amma in shi na azumi, to sai shi ɗiba kaɗan shi sassi sassi don gudun kar su yi mai zarce su wuce cikin makoshi ne. Saboda haka zai ɗan ɗiba kaɗan shi kurkura, amma in bai azumi shi kai matuƙa, in ji malamai. Sannan shi gumɗa shi kurkura shi tuɗas. Sannan zai kai matuƙa wurin shaƙa ruwa su ma. Zai shaƙa ma'ana da yawa in bai azumi. Amma in shi na azumi zai shaƙa kaɗan, ba wai mai haka ba, wannan bai ko guda ba. Kada a manta, shaƙa ruwa ce an kai a wanke cikin hanci saboda tsaftar musulunci, duk da hancin ka can ciki ne sai ka wanke. Shi sa aka ce in baka azumi ka ja da yawa, in akwai azumi ka ja sannu sannu don kurkure sama sama. Saboda haka ba wai ana nuhin mutum shi wanda ga dama ba, a'a, duk abin da za ka yi musulunci ya koya ma. Ka shaƙa ruwa, ka kai matuƙa ka shaƙa ruwa, ka ja ruwan da hanci, sannan ka ya ce. Sai in mutum ya kasance shi na azumi, to wannan kam malamai sun ce bai kurɓawa da yawa kuma bai shaƙawa da yawa. Sannan mutum ba zai kai matuƙa ba wurin kurkura ko wurin shaƙawa don gudun kada ruwan su wuce cikin maƙoshinsa. Sannan shi wanke huska daga mahudar gashi na al'ada zuwa iyakar geme. In an ce mahudar gashi na al'ada, mai sanƙo yana yiwa nan gashi ne da nan ya jaye baya, to bai cewa in zai shafa ruwa da nan zai farawa, a'a, daga goshi dai inda na al'ada na mafi majority shike, nan mutum zai fara shafawa, shi baya da shi, sannan shi dawo da shi ta inda ya fara. Sannan daga goshi mahudar gashi na al'ada zuwa ƙarshen haɓa, waɗannan wuraren su ne ainihin tsawon huska. Faɗinta kuma daga kunne zuwa kunne. Kada mutum shi irin wankin idon yara. Kasan shi yaro sai shi wanke bakin nan da nan, sai shi ƙyale ɗan hili tsakanin kunne da huska. Wannan wanda irin wannan wankin huska ba ta yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma in zai wanke huska da hannu biyu shike, ba da hannu guda ba, da hannu biyu shika wankawa. In ya ɗebo ruwa sai shiga mai su cikin hannuwa ne sai shi wanka. Saboda haka in so guda kai ka tabbatar da ya game yayi. In na farko bai game ba, na biyu a ciko ne, to shi a cikon farillar wancan sai shi. In bai yi ba, na uku shi a ciko. Saboda haka guda ko biyu ko uku. Da haka in guda guda kai, in biyu biyu kai, uku uku kai, duk wanda kai yayi. Amma nan mallan ya ambaci uku. Sannan daga geme, manta shi geme yana cikin fuska, dole na a wanke ciki ne da waje ne, ko da mai tsawo na gemen. Allahu akbar. Wallahi wata rana a Saudi Arabia na ga wani yaro ɗalibin jami'a Ummul Qurana, geme ne ya kai ga cibi ne. Yaro na ya kaci shekara 25 zuwa 30, bai wuce waɗannan a lokacin, amma wallahi geme ne ya kai ga cibi ne. Nace kaga geme kai ba irin na ƙasar mu ba, mu da aka kuskure ma ana kame kame, ba ka ce mutum ya tsufa, bai hana ka tsufa, bai hana maka mutu. Allah ya samu gane. Saboda haka geme na cikin huska, za a wanke cikin shi da wajen shi ko da mai tsawo ne. Sannan an so mutum shi tsatsefe cikin geme da waje da ruwa, sannan shi wanke hannuwan shi zuwa mirfiƙai zuwa damutsa. Dukkan su an so mutum shi sa musu ruwa shi wanke su, shi wanke so uku. Sannan ya shahi huska, ya shahi dukkanin kai, shi aza hannu, ya ji hannuwan, sai shi aza su ga goshi daga farkon gashin kai, shi ja shi baya, sai shi dawo da su. A kara manta sanyin nan da aga hannunka ya isa, ba sai ka koma. Kasan zuwa da su ce wata jididul ma'ilahuma, Ka sake sabunta ruwa domin kunnuwa. Abin da fi inganci, sanyin nan da aka hannunka da ka shaho kai ya wadatar wurin shaho kunnuwa, ka shahi cikinsu da wajensu, a shahi kunnuwa ciki da waje. Yan uwa musulmi, sannan mutum shi dawo da su zuwa inda ya fara. Kada a manta kuma kunnuwa na cikin kai, kunnuwan mutum na cikin kai, ma'ana in ka shahi kai ka dawo, to kunnuwa su ma sai ka shahe su da wannan sanyi, ka shahe cikinsu da wajensu. Sannan ka wanke ƙafafunka zuwa murfiƙai, zuwa idon sau, su ma sau uku. Idan ƙafafu zuwa idon sau, ba bakin idon sau ba, ka sa idon sau cikin wanki. Shi shari'a ka nuhi ka wanke idanu. An salama sai da yayi duk waɗanga ayyukan practically, kowa na kallo, ya ce don ku gani ku san wanda nika yi. Don haka in sahabi zai kwama sahabbai arwala wanda ba su nan, sai tara su shi arwallar gaban su su gani, su ga wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi. Allah ya samu gani, Allah ya samu gani. Sai mutum ya ce lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi umarni game da arwalla da wanke gangar jiki, in wanka ya kama a wanke dukkanin jiki akan wankan janaba ko wankan jinin haila ko jinin biki da abin da ya kama da haka, sai Allah ya ce Allah na nuhin, Allah shi na nuhin shi tsarkake ku, shi cika muku ni'imarsa, shi cika ni'imarsa a gare ku, kuma don ku gode ma ni'ima tai. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala, kaɗan daga cikin ayyukan Alƙur'ani su ne wa'annan bayanan wa'anda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. In an zo wurin sallah kuma, wanda ya yi sallah haka nan aka yi, in dai ana son samun biyan buƙata. Ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin wanda kun ga ina yi. Saboda haka sai ya haɗu su step irin wanga, ya hau tattaka, kowa na kallo. In ya ruku ya ɗago, in zai sujada sai shi da baya da baya, shi azugo shi ne bisa step har ya yi sallah, kowa ya gani, saboda tsananin koyarwa. Allah shi zaunar da ƙasar mu lafiya, shi sa mu yi addini yadda Allah ya ce. Batattun musulmi Allah shi shiryar da su, marasa lafiyar mu na gida da na asibiti Allah shi ba su lafiya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ana bima fihi min al ayati waz zikril hakim. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقياما إلى صلاتكم.